Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Babu jimawa ta dawo ɗauke da baƙar leda mai ɗauke da ƙosai. Bahijja ta zauna ta lamshe shi, ta lamushe shi tas kamar ba ita ta gama cin abinci kamar ba gobe da ɗazu. Tana cikin cin ƙosan sakamakon da aka yi aika ya fito, likita ya kira su. Babu ɓata lokaci suka bayyana a gaban shi. Ya dube su bayan ya yi dogon nazari akan takardun da aka kai mishi da kuma tambayoyin da ya yi mata, ya kalle su cike da alamun tambaya. Garin yaya ne har ta je ta sha wannan sinadari? Mama ta ɗaga kafaɗa kawai. Ya ce abin da ta sha wani irin sinadari ne da ake amfani da shi a ɓangaren veterinary clinic. Ana ba wa dawakai ko sa idan sun kasa yin kiwo, milk fever. Hakan yana ƙara musu appetite da son cin abinci akai-akai. Sai dai idan aka samu matsala mutum ya sha shi, yana developing sign da symptoms kamar na mai ciki. Za ki ga paleness, laulayi, amai da jin jiri. Idan kuma ya fara barin jiki, zai bar wanda ya sha abin da wani laulayin. Haka kuma za ki ga yana yawan jin yunwa da gajiya. Kamar dai yadda ta yi min bayani yanzu haka, duk good signs ne zai bar jikinta a hankali tare da sauran sign ɗin. Da a ce ma babu ko ɗaya daga cikin sign ɗin nan, da dole sai an yi aiki kamar dialysis an zuƙe shi daga jikinta, domin haka zai iya zama haɗari a gare ta idan aka bar shi a jikinta. Gaba ɗayansu sun baza kunne da idanu suna sauraron abin da likitan yake cewa. Gaba ɗaya idanun mama sun juye jin kalar rashin adalcin da aka yi wa ɗiyarta. Tabbas take rayawa a cikin ranta. Kotu ce kaɗai za ta iya raba su da Umma da iyalanta da wani abu ba wani abu ba. Za ta karɓi duk wasu shaidu a jikin takardar. Washegari tun da safe sai dai ta ji sammaci daga kotu. Tunanin da take ta yi kenan, ita ma Bahijja nata tunanin daban. Idanunta suka cika da hawaye, farin cikin jin an wanke ta tas da soso da sabulu. Ta matsa daga jikin kujerar da take kai har jikinta yana gogar teburin likitan ta ce, "Likita, za a iya bani duk waɗannan bayanai da ka yi a jikin takardar nan don Allah?" Mama ta kalle ta da sauri ƙasa-ƙasa ta ce, "Me za ki yi da su?" Ta ce, "Baba zan je in kai wa ya gani, ya san cewa ba ni da laifi a kan haka." Mama ta yi shiru cikin zurfin tunani tana kallon ta. Tunani ta yi, yanzu idan Amadu ya ji wannan lamari, abu ɗaya cikin biyu ne zai faru, ko dai ya yarda da zancen Bahijja, wanda hakan zai iya sanadiyyar rabuwar aurensu. Tana da tabbacin tsananin zafin zuciyar Amadu zai sa ya danƙara wa Umma ɗin saki a take, aure ya mutu ta sanadiyyarsu. To kuma ya ce ko kuma ya ce sun yi wa matar shi sharri, wanda hakan zai janyo abubuwa da dama, ciki har da ɗan sauran mutunci da zumunci da ya rage a tsakaninsu. Wata rana ta ayyana hakan a cikin ranta tana gyaɗa kai. Watan wata rana gaskiya za ta yi halinta, don haka yanzu su fushi ba nasu ba ne. Da ikon Allah akwai ranar da za ta zo da kanta ita wadda ta yi haɗin za ta fallasa kanta da kanta. Ta san halin Amadu sarai kamar yunwar cikinta. Sanya shi ya fuskanci wani laifi da ya yi ko kuskure nashi kamar son ganin jaki ya yi ƙaho ne, domin kuwa shi abin da ya ga dama yake yi, ya kuma yi ƙi yin abin da bai ga dama ba. Don haka ta ɗaga kai ta kalli likita ta ce, "Yanzu dai ina fata babu matsala?" Ya girgiza kai. "A'a, babu komai, yanayin temperature nata dai ya ɗan yi ƙasa kaɗan, za ta kuma dinga jin alamun jiri da ciwon kai, but it's normal. Kawai dai ta kiyaye yawon shiga rana ta kuma dinga shan ruwa akai-akai da madara. Allah ya sawwaƙe." Bahijja na maganar a bata takardar, mama ta dafa hannunta tana girgiza mata kai. Don haka suka yi wa likitan godiya da sallama suka tafi. Sai da suka fita waje sannan mama ta zayyane wa Rabi tunanin da hasashenta. Rabi ta gyaɗa kai ta ce, "Kuma fa ni ma na yi wannan tunanin a cikin raina.
Hakan kuma yayi, shi Allah ai yana bayan mai gaskiya. Don haka kada ki damu, kin ji Bahijja? Allah ya san haka shi yafi, Allah ya sa haka shi yafi alkhairi. Ta gyaɗa kanta a ƙasa. Mama ta dafa bayanta tana ɗan bubbugawa a hankali har suka fita can waje. Suka tsaya suna jiran mai napep. Mama ta kalle ta ta ce, "Me kike buƙatar ci idan muka koma gida a dafa miki?" Ta yi shiru kamar mai tunanin kafin ta ce, "Farfesun kaza." Mama ta ce, "Ta kwana gidan sauƙi. Tunda kajin Baba Bala sun fara tasawa, bari mu je a samu babbar ciki a yanka miki." Rabi ta kama baki ta ce, "Yau fa na ji wani ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. Dama an taɓa haka, ba a tambayi mai abu ba a fara kasafta mishi su." Mama ta yi dariya ta ce, "To dai ai da kaya, ai da kaya duk da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne." Suna dariya suka tari mai adaidaita ya ɗauke su zuwa gida. "Mama, kin tabbata lafiyar ta lau dai?" Abbas yake tambayar mama ta cikin wayar da suke yi. A damuwa yake ƙwarai tun lokacin da labarin abin da ya faru ya je mishi. Hankalin shi ya tashi ya yi sama. Kasa zama a wajen aiki yayi, ya sallami kanshi ya koma gida. Kai tsaye ma jaka ya hau shiryawa ta tafiya. Yana cikin shirin ne Mama ta sake kiran shi. Ta leƙa ta tsakar gida tana daga ɗaki tana kallon Rabi da Bahijja ɗin suna hira suna dariya. Hotuna ne a gabansu, Rabi na nuna mata na yarintar su Bahijja ɗin tana bata labari. Ta yi murmushi a tausashe ta ce, "Lafiyar ta lau Abbas, ka daina damuwa. Ka san ƙanwar taka yarinya ce mai tawakkali da yarda da ƙaddara. Tana processing abin fiye da tunaninmu. Balle ma Iman ma tana kan hanya za ta zo ta yi mata weekend." Tana jin sautin murmushi da ya saki ya ce, "Na sani, me yasa nake cewa ta cancanci sunan Angel?" Mama ta yi murmushi ya ce, "A gaishe da ita to, bari in koma wajen aiki tunda tafiyar ba ta yiwu ba. Ba zan iya zama a gida ba, zuwa anjima idan mun fito daga meeting ɗin da za mu shiga zan kira in Allah ya yarda." Mama ta ce, "To shikenan, a fito lafiya." Suka yi sallama. Mama ɗin ta fita tsakar gida inda su Rabi ɗin suke a zaune. Tun a jiya da suka dawo daga asibiti, Rabi da Mu'azzam, wani maƙocin su da yake tuƙa adaidaita sahu, suka je suka kwaso kayan Bahijja gaba ɗaya. A ranar ta ba da aka sayo katifa babba aka ajiye a ɗakin ta kusa da tata katifar. Tun ba yau ba take so ta siya mata dama. Wancan ma da Sauda ta yi kane-kane da ita, ita ta saya musu ita da Iman da daɗewa. Aka gyara gefe guda na ɗakin aka shirya mata kayanta. Mama kanta ta yi mamaki ta kuma ji daɗin yadda ta kwantar da hankalinta sosai. Ba ta yi tsammanin hakan ba tun a jiyan da yamma Inna ta je gidan da dare kuma sai ga Anty Yaha ita ma ta je ta zauna a gefen Bahijja ɗin wadda take dariya akan wani labarin da Rabi take bata. Tana kallon ta friendly cike da ƙauna. Rabi ta ci gaba da labari da yake bata ta ce, "Nan unguwar fa kaf babu wanda yake ce miki Bahijja ko Hajjo a lokacin, sai dai a ce matar Abbas. Saboda idan ba haka aka ce ba ma ba kya amsawa." Mama da Bahijja suka kwashe da dariya. Mama tana tuno lokacin yarintar Bahijja ɗin. Tunda ta tasa ta fara kiran kanta matar Abbas, ko sunan shi zaka kira a lokacin sai dai ta ce mijina Abbas. Lokuta da dama za ta saka mama ɗin a gaba, musamman idan an kai ta tallar kayan kicin ko na ɗaki, ta ce a fara mata tanadin auren Yaya Abbas. Sai mama ta gama mata dariya sannan za ta ba ta haƙuri ta ce ta bari idan lokacin auren nasu ya yi za a yi siyayya. Za a siya mata. Kowa ya ɗauki hakan a matsayin infatuation da yarinta kawai, domin kuwa tunda ya koma Adamawa wajen mahaifin shi ta daina tayar da zancen.
Za ta iya yiwuwa ta manta da zancen ko abin da ya faru, amma akwai wani burbushi na memories ɗin da suka rage mata, even without her working subconsciously. Suna cikin yin hirar ne Iman ta kira ta ce tana Kano. Sai lokacin Bahijja ta miƙe da kanta ta shiga kicin ta hau hidimar tarar Iman ɗin. Can bayan la'asar, bayan Iman ɗin ta ƙaraso, suna ɗakin Mama a kwance a kan sabuwar katifarta. Mama da ta fara aikin rana tana can, Rabi kuma sun tafi dubiyar wata maƙociyarsu, ita da Rabi da Hajiya Zulai. Iman ɗin na zaune kan katifar jingine da bango, ta miƙe ƙafafuwanta, ita kuma Bahijja ta yi matashi da kai da cinyarta tana wasa da kan wayarta. Jifa-jifa kuma suna hira, wasa take mata da gashin kanta da yake a kwance, ya kwanta lif a bayanta. Idanunta suka sauka akan wani zane a gefen kafaɗar ta ta dama. Birthmark ɗan ƙaramin zane ne da bai fi babbar yatsa ta rufe shi ba. Ɗan siririn wata da yake zagaye da taurari, sai wani abu mai kama da ƙwallo a gefe. Ta kai hannu a hankali tana shafa wajen. Bahijja ta ɗaga kai tana kallon ta a hankali cike da alamun tambaya. Lokuta da dama mantawa take yi da abin. Ta sha tambayar Mama a kan shi, yadda aka yi take da shi kamar dai hudar hancinta wadda ita da Iman ba su da su. Bata taɓa samun amsa gamsasshiya ba, shi yasa ma ta ɗauki abin ta kai can bayan bangon zuciyarta inda tunani baya kaiwa ta ajiye, balle tambayoyi ma su dame ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Tarwa Maryam Ahmad. Tarwa Maryam Ahmad. Tarwa Maryam.